Gaskiya ina alfahari da shi, Chief Imam na Barnawa, Allah ya ji kanshi da rahama, Malam Imam Muhammad Awal
Amin, amin. Amin, amin.
Menene Algashawi.
Mm. To Allah ya gafarta masa.
Algashawi. Amin amin. Bawan Allah ne ƙwarai da gaske, ya ba da gudunmawa ga addini, ya ba da gudunmawa ga al'umma, ya karantar a makarantar Cancangi, gashi kuma jagora, mutum hakimi mai hikima da yawa, inda yana son wa'azi na hikima wallahi shi nake da ɗaukowa, wallahi kuwa, wallahi Allah mishi rasuwa, kullum muna tuna da shi ƙwarai da gaske.
Mm. Na'am. Allah. Sai ka saurare shi. Allah. To Allah ya gafarta masa.
To wani abu da yake karantar da mu a wannan wurin shine nake son in tuna, hasadan ma za ta shigo.
Mm. Na'am.
Wata rana da yake ba mu labari, shi malam yake cewa shedan ne aka gansa yana ta sauri, yana ta ɗebo hajarsa, yana ta zuba a cikin kwando, basket, yana ta zubawa, yana ta zubawa, har kayan hajar nasu suna ta cika, suka yi suna ta cika, suna zuba ƙasa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Suna zuba. Mm.
Aka ce masa, sai wasu ke ce to kai shedan ina za ka kake ta ɗiba kaya haka? Ya ce zai je haja sai da haja sai zai talla ne a duniya.
Na'am. Na'am.
A oke, zai je talla ne. Sai aka ce masa talla a ina kuma?
Mm.
Zai je duniya ne ya sai da kayayyakinsa, ga su hajarsa da ya ɗebo.
Na'am.
A aka ce me haja taka? Sai ya ce hassada, sai ce nadama, sai ce ha'inci, sai ce ruwa.
To. Mm. To.
Sai aka ce masa to yanzu wayannan hajan da ka ambata guda huɗu kuma in ka je duniya kuma za a samu sai ya ce da Allah kun cika surutu da bata maka lokaci, ku jira ku gani.
Kowa zai siya? Kowa zai siya? Shi ya san kwastomomin shi.
Ya san zai samu. Lokacin da ya ɗebo kayan yana ta sauri, yana ta sauri, har wani kayan na zubewa a ƙasa, har wani kayan na zubewa a ƙasa.
Mm. To. Mm.
Sai aka ce to ai kayan ka na zubewa. Ce kar ku damu, ku bari dai in dawo, ku bari in dawo.
Na'am.
Can kwatsam sai aka ga shi dan ya dawo kwando empty, ya saida, babu abin da ya saura.
To, ya sayar. Ƙila har akwai masu ma aro an tsince.
Har na ƙasan da ya zuzzube duk an kwashe, an tsince. Sai aka ce to su waye suka sai hasada?
Na'am.
Ya ce malamai. Ya ce
Su da ake ganin ya kamata a ce da su ake koyi.
ah, sai su waye suka sai hasada? Ya ce malamai wanda suka sayi ta.
Mm.
Shi ne sai aka ce to wanda ta zube fa, wanda irin abin da ya zube, ce duk wanda ka gan shi yana hasada ba malami ba, cikin irin wanda suka tsinta ne a ƙasa.
Ba abinsu ba ne ba.
Ba su ba ɗabi'a su bace.
Na'am.
Ita hasada matsala ce ta malamai.
Mm.
Eh, duk wanda aka gan shi ga mutum yanayi ta yawan hassada kuma kai ba malami ba, to irin wa musiba ce ta same ka da ba taka ba.
Mm. To.
Eh, ba taka ba, musiba ce wanda ba taka ba.
Na'am.
Duk da tattare cewa annabi ke cewa utlubu in jaza hawaijakum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsulun.
Mm. Na'am. Mm.
Annabi ya ce ku nemi cin nasarar bukatocin ku da boyo, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada.
Na'am. Mm.
So yana da kyau mutum ya sanya hikima. Kaga hatta neman aure haka annabi ya ce a ɓoye neman aure amma a bayyanar da aure.
Na'am.
Lokacin da aure aka daidaita sai ce za a ɗaura auren wance da wani, lokacin ba abin da za ka yi.
Na'am. Ko ka shigo cikin dai lokacin aure.
Arbi ya riga an gama, an biya sadaki, an kulla, an sa rana, an yi komai da komai yadda ya kamata.
Mm. Na'am.
To irin wannan na ciki. Sai kuma abu na biyu, sai aka ce da shi to wane ne, su waye suka sai ha'inci?
Mm.
Sai ce yan kasuwa.
To.
Eh, yan kasuwa su ne za a ga su ɗora mai kyau a sama, mummuna a ƙasa.
Eh, kashin dankali ɗin da ake cewa ga mai kyau manya a sama amma ƙanana an danna ƙanana ƙasa.
Kashin da kai. To ha'inci wannan ai annabi ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya mana algusu baya tare da mu.
Na'am.
To wannan siffa ce ta yan kasuwa.
Mm.
Duk wanda kaga yana algusu to gaskiya ko ba dan kasuwa ba ne, to wannan gaskiya yana cikin irin wanda suka tsinta yayi daga cikin abin da ya zube daga cikin hajar shedan, ba nashi ba ne, harka ce ta yan kasuwa.
Shi ma kawai aro yayi. Mm. Ba nashi ba ne. Mm. Na'am.
Da aka ambaci wannan abu mai ban sha'awa kuma wallahi gaskiya ne, magidanta mu lura da bayan da za mu yi nan.
Na'am. Mm.
Da aka ambaci nadama sai ce mata suka siya. Da ya ɗauko nadama ɗigi-ɗigi sai aka tuwaye suka sai da dama, ce mata.
Mm.
Eh, mata, ita mace da ma haka aka yi ta ɗan nadama ce.
Kullum cikin da na sani ne.
Da na sani ciki. To abin da idan magidanci bai fahimci wannan ba sai ga ko ka zama mai auri saki, ko kullum cikin dukan mata, ko kullum cikin fada.
Mm. Mm.
Ita mace matsalar ta kawai a ce ai matan na tuba ta rasa miji ake cewa ko.
Matar miji. Eh.
To duk inda ita matsalar mace a ce bata kasa cewa yi haƙuri, yi haƙuri my dear, dan Allah.
Eh, abin na musu nauyi ƙwarai da gaske su ce yi haƙuri sun yi kuskure.
To wallahi da Allah zai ni'imta ta da kalmar nan cewa yi haƙuri my dear dan Allah.
Mm.
To ai ni ba matarka bace ba, ƙarshen ka nake ba, ba dole in kuskure ba.
Na'am. Mm.
To ai ni daga awazar ka aka halicce ni, ai dole ne ka same ni a karkace ko.
Na'am.
To kai ne jagora na, da haka dan na yi ba daidai ba menene dama ai in yi halicce dan in yi ba daidai ba ne.
Mm.
Ka gane wannan magana?
Mm.
Haƙƙin ka ne kai namiji ka zama kai ne jagora wanda zaka dawo ita a saiti.
Na'am.
Ita mace an yi ta dan ta yi nadama ne.
Kuma ka fahimci haka.
Eh, haka dole ne ma ai da karkatacciyar awala kuma mafi ta sama da ita aka halicci su mata, su kuma ba za su gushe a karkace ba.
Mm. Mm. Na'am.
Annabi ce in za ka ji daɗi da su ka daɗi su, in za ka yi aure ka aure mace ka aure mace.
Mm.
Amma magana ka ce sai mace ta zama kamar ka, to gaskiya wannan kana ɓata maka lokaci ne.
A ce sai an yi ma abin da kake so ba zai yiwu ba.
A wani ka ce mace kamar namiji, a wannan ba gaskiya ba ne.
Mm.
Ai su hunna naqisatun fil aql wad din, su mata ai suna da tawaya na hankali kuma suna da tawaya na addini.
Na'am. Mm.
Hankalinsu ba kamar hankalin maza ba ne.
To sun yadda su malam da wannan tawayar tasu?
A to ko sai da muka
Ai rashin yadda kila shi yasa su ma lokaci suke tuburewa su ce su sun san komai, bai kamata a ce ka lankwasa sai yadda kake so ba malam.
ai ita mace ba ta iya tsayuwa da ƙawanta sai ta jingina ɗa namiji.
Mm.
Dole ne.
Na'am.
Haka Allah ya kera halittarsa. Ai magana ne na ana magana akan asas ne. Tun da aka gina ita mace tun ran gini ran zane, haka Allah ya kera halitta ita mace ba ta iya tsaya da ƙafafunta ba tare da namiji ba.
Mm. Na'am.
So don haka dole tana buƙatuwa ga wani abu wanda zai tsaya mata ga lamurranta.
Mm.
Tunaninta tana da rauni a tunani ita mace.
Mm.
Ita mafi yawan mace tunaninta a tafin hannunta yake, ba ta cika yin tunanin abin da ke gaba ba.
Mm.
Ita abin da ya zo mata a yanzu, to shi yasa take yin nadama. To kai kuma a ka'ida na musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta an taf'al amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi.
Na'am.
Duk lokacin da kake so ka aikata kowane irin al'amari ne da na kira Annabi ya fara.
Mm. Na'am.
Duk lokacin da kake so ka aikata kowane irin lamari ne a rayuwarka, Annabi ya ce ka yi tadabburin abin da zai biyo maka baya.
Na'am.
Abin da in na yi kaza menene, in na gaya wa mijina kaza menene, in na fita me zai faru, in na yi kaza menene, in ya gani da wance menene, in na yi kawance da wance menene, in na ci bashi menene, wane ne.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Duk irin wannan matsaloli dole ka tsaya ka yi tadabburi me zai biyo maka baya. Annabi ya ce in dai ka yi tunani abin da ka yi nazari sosai, fa in kana khairan famdi.
Mm. Na'am.
Idan abin da ya biyo maka baya sakamakon abin da ka yi nazari zai biyo maka baya ka gano cewa alheri ne, sai Annabi ce to kawai ka yi abin.
Mm. Ka yi shi.
Wa in kana sharrin fantahi, idan kuma kai nazari kai nazari kai nazari ka gano cewa kai in na bi hanyar nan ba zan kulle ba, asiri na zai tonu, idan na shiga harkar nan da ƙarshe ne za a kama ni in walakanta in tozarta zuri'an mu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ai to me zai saka shiga tun da zaman ga aiki ba ƙarshe alewa ƙasa, ya za a yi ka fara abin da bai da aƙiba?
Mm. Na'am.
Da muke bin Allah, wani mawaƙi ne cikin mawaƙi Hausa, Sani Aliyu Dan Ɗau, shi ma ba Sani Sabulu ne, sai ke cewa Allah ya gafarta masa, sai yake cewa dan lada aka yin sallah.
Mm. Na'am. Eh, a bari ya fi.
Yace in ba lada a bari. Da kake sallah ba kana nufin kana yi da dan neman da Ubangiji ya ce mafi girman ibada, cewa in ka rasu ka koma ga Allah, Allah ya baka aljanna.
Na'am. Ya baka, na'am.
Ai makasudin sallah kenan.
Mm.
Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah.
Na'am.
In sallah ce farko abin da maka hisabi shi, Annabi ce in ta yake komai naka ma ba wasu abu ma ba za a duba ba, ko sai a shigar da kai aljanna.
Mm. Na'am.
Shi yasa kowa yake sallah, kuma al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, bambancin mu musulmai da wanda ba musulmi ai sallah ce.
Na'am. Shine sallar.
Faman taraka faqad kafara, duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne.
Na'am.
So kaga kenan idan mutum na tadabburi to da wuya ka same shi yana yawan yin nadama.
Mm. Na'am.
Amma duk wanda baya tadabburi ko bai da lura da tadabburinsa abin da zai biyo mai baya, to su shi ne ke nadama.
Mm. Shine nadama.
To nadama kayan mata ce.
Na'am.
So duk wanda kaga in yayi abu ya samu nadama.
Kayan mata. Mm.
Wata rana wani amini na ne muke shi da shi, babban mutum ne fa a ƙasa, sai yake korafi ya ce kaga wani abin damuwa sai in yayi abu sai a samu nadama, in yayi abu baya yin daidai, in yayi abu baya yin daidai.
Mm. Mm. Na'am.
Yace ba sa yin nazari in za su yi abu.
Mm.
Yace akwai wasu ne ke kewaye da shi, to su ne matsalarsa.
To su waye?
Su ne to a dama shi shugaba ma na ai babban matsalar shugaba, ai Annabi yana nufin annabi ya faɗa ya ce idza arada Allahu bi amira khairan ja'alahu wazira sidika.
Waziransa ɗin. Mm.
In Allah yana nufin shugaba da alheri sai ya bashi fadawa na ƙwarai.
Na ƙwarai, na'am.
In nasiya zakarahu, in ya manci wani aiki alheri sai su tuna mishi.
Mm. Tunatar da shi.
Wa in zakara anahu, in kuma shi da karan kansa ya tuna cewa fa ya kamata mu yi kaza, sai su karfafe shi.
Na'am. Mm.
Amma idan Allah baya nufin akasin haka ga shugaba na alheri fa, in ya tuna alheri ba za su tuna mishi ba, su magoya baya ne.
Mm.
In kuma shi ya tuna ba za su karfafe shi ba.
Mm.
Kaga wannan yana da kyau shugabanni su ma su lura da irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
To kaga sai magana na ƙarshe daga ciki ita ce ruwa.
Na'am.
Ita mata daga cikin abin da ya kai mu ga halin da muke ciki.
To ita kuma kayan waye mana?
Ita kuma rowa kayan mawadata ce.
Wato duk da ga wadatar ga abin da zaka bayar ɗin, amma ɗauka a bayar ɗin tana zama wahala.
Rowa iri biyu ce, rowa iri biyu ce. Akwai rowa babba, ita ce ta haƙƙin ba da zakka.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai kuma rowa ƙarama ta hasada, ta sadaka.
Sadaka, na'am.
Eh, sorry, wannan sadaka muke so.
Mm.
Rowa ƙarama ita ta sadaka.
Na'am.
Sai a ce misali ga in muka duba tarbiyyar da muka samu shi da za ga in ka fito da safe kai ayyukan alheri, ka nemi yadda Allah da wannan ayyukan alheri.
Mm.
Kaga wannan baya cikin ainihin wajibai, amma Allah yana son haka.
Na'am. Mm.
Ramadana ya zo da wajen Ramadana, wani shi bai alheri sai Ramadana, ba ya ce maka sai da Ramadana Allah yake ansa aikin alheri.
Da a lokacin ake ba da zakka ma malam sun saita zakkar sai lokacin azumi.
Ake ko yaushe zakka in dai lokacin ka yayi, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ran da lokacin watan ka ya zo na zakka ka cire zakka ka ba da haƙƙin Allah.
Ba sai lallai Ramadan ba.
Ba sai Ramadan ba.
Mm.
Ba sai Ramadan ba. Kuma kullun kai aikin alheri Allah zai baka lada.
Mm.
To amma sai ga cewa wasu ba sa aiki alheri daga Ramadan sai Ramadan. To wannan rashin taimaka ma al'umma, rashin taimaka ma addini, wallahi shi ya jawo halin musibar da ake ciki, ake cikinta a yanzu. Da a ce Allah ya sa mutane suna sadaka, wallahi malam, suna taimakekeniya, da duk wani abu.
Mm.